Ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya. Sabon shiri ne da muke kawo wato tattaunawa da 'yan siyasa da kuma domin jin wato tarihinsu da kuma tarihin siyasarsu da kuma irin ayyukan da suka yi wa al'umma. A wannan rana ma muna tare da Honorable Musa Chapchap. Ba bako ba ne a cikin wannan shiri, makonni 3 da suka gabata ma mun kasance tare da shi a cikin wannan shiri. A wannan rana ma ya ƙara garzayowa cikin wannan shiri domin bayyana irin ayyuka da ya yi a matsayinsa na ɗan siyasa kuma da yanayin amfanar da al'umma suka yi masa a sanadin shigarsa siyasa. Honorable, barka da zuwa da cikin wannan shiri.
Yawa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. Honorable, kamar yadda wato muka tattauna a wancan lokaci, ka san lokaci ne wato ya datse mu ba tare da ka gama idar da abin da yake fitowa daga bakinka ba, musamman harkoki na tarihin siyasar ka.
Wannan gaskiya ne.
Mun kalli wani ɓangaren daban, akwai batu da kake yi akan cewar wato kana ka taɓa yin takarar ɗan majalisar jiha da kuma takarar shugaban ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Dala. A yanayin tarihin siyasar, duk da dai ba mu ji wato inda aka kwana a batu na wato takararka na majalisar jiha ba. Ya ake ciki a lokacin da aka yi wannan takara?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. A wancan karo mun tattauna akan wato dama a tarihin irin wato gwagwarmaya da aka yi ta siyasa. So kuma duk da lokaci bai ba mu ba mu karasa ba. So yanzu muka ga ya kamata a ce mun karasa daga inda muka tsaya.
An ɗora dai.
Eh, ko kuma in ce mun dora, za mu ce gaskiya ne. To, saboda haka na yi takarar dan ciyaman, ita na fara yi gaskiya a 2009. Yawwa, a lokacin nan tun muna jam'iyyar mu ta ANPP. A lokacin jagoran mu Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano,
Kuma sanata a yanzu.
Sanata kuma a yanzu, kuma Sardaunan Kano. Saboda haka a wannan lokaci an taho ana ta gwagwarmaya. A lokacin malam ya gaya mana cewar mu yi Malam Salihu Sagir Takai. Wannan lokacin ni na fara kai tallan Malam Salihu Sagir Takai ainihin Freedom Radio. Aka yi ta tallansa, irin su Rahama, irin su Pyramid, aka ta tallata shi. Mun yi fastoci, mun yi banoni, ban san adadinsu ba wanda ne da kuɗi na.
Da aljihunka.
Da aljihuna, wanda shi kansa Malam Salihun ya sani, sun kowa duk wanda aka yi wannan gwagwarmaya ba wanda bai san irin gudunmawar da muka baya ta wannan ɓangare ba. To alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na dama shi burin ɗan siyasa dai ya zamanto abin da yake yi ya zamanto wanda yake domin sa ya sani. To ko a filin Arfa Malam Salihu Sagir Takai ya gani sai ya ce ga Cap Cap a can gurin. To saboda haka a taƙaice dai gaskiya daga baya muka zo aka yi tafiya dubu biyu da aka zo 2010 muna ta takara, ana kuma tafiya da tallan Malam Salihu, har aka zo 2011 aka zo aka yi zaɓe. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ba shi dama ya zama gwamnan jihar Kano a wannan lokaci. To daga wannan kuma takararmu sai ta sami tangarɗa.
To takarar ɗan majalisar jiha ba?
Eh, da so nake na kai ma gabar wancan kafin na je can din.
To Shikenan, to bismillah.
Daga nan da ta je ta samu tangarɗa, saboda ka san takara aka ce maka ta ciyaman ce, to ƙarfinta yana ƙarƙashin gwamnan wannan jiha a tsari na constitution. So su ne suke gudanarwa da duk wannan harkoki, kamar yadda aka gani a zaɓen da ya gabata wanda bai wuce wata 2 ko wata 1 haka da 'yan kwanaki ba. Saboda haka daga nan dai muka ga tunda mun faɗo gwamnati, to da wahala ma mu yi nasara, tunda kawai je kana yi ka ake yi. Sai muka haƙura takara ta da muka ana yin wannan, muka har kurkuntar da mutanen mu sai muka To ai dimokuraɗiyyar ce, in dai zaɓe ne na ƙananan hukumomi, dimokuraɗiyya magana ta gaskiya ba ta aiki.
To ina demokaradiyyar da ake yi? To a cikin zaɓen ko kuma har zaɓen cikin gida?
Daga zaɓen cikin jam'iyya zuwa zaɓen ciki, daga zaɓen cikin gida zuwa zaɓen dugari, ba dimokuraɗiyya ba ta aiki.
Saboda me kace haka? Kai ma ba baka dama ba ne lokacin da ka nemi takarar shugabancin karamar hukuma kenan?
Yawwa. Eh, a lokacin an ba mu dama. Dan ban ce an ban dama ba, an ba mu dama.
So amma a lokacin na gaya maka, ko da mai girma man Salu Sake Takai ya zama gwamna, ai wanda yake so shi zai ce kowa ya haƙura, shi ake so ya zama ciyama.
Ba
Ban sani ba ni ake so, wa ake so, tunda siyasa ce. Kaga sai dai a fafata.
To ba dimokuraɗiyya kenan?
Idan aka zo Gasken magana, in dai zaɓe ne na ƙananan hukumomi, a taƙaice gundarin sakan mu sha wahala, dimokuraɗiyya ba ta aiki.
Sauran zaɓukan fa?
Wannan za mu ce tana aiki, domin za mu ga yanzu a nan ɗan majalisar jiha akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC, kuma mun gansu, kai ma ka gansu. Haka 'yan majalisar tarayya akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC. Duk da dai a Kano daga baya aka sami ɗan PDP ƙwaya ɗaya a majalisar tarayya, a Honorable, kaga na manta sunansa, ɗan majalisar, shi kaɗai ne a PDP a nan Kano. Yawwa, na tuna sunansa zan kawo shi nan gaban sha Allahu. To kaga za mu iya cewa siyasa, kaga a nan ana yin dimokuraɗiyya tana tafiya yadda ya kamata. Amma in dai aka ce magana ce ta jam'iyya da a yi takara a ciya a ƙarƙashin a ma'ana na local government, to magana ta gaskiya ni a guna, gaskiyan magana, wato dimokuraɗiyya ba ta aiki totally, gaskiya. Ni a tafiya ta kenan.
Na'am. To kana mana bayani musamman lokacin da ka gangaro zuwa takarar kama ta majalisar jiha.
To abin da ya faru, takarar majalisar jiha mun yi ta 2013. Daga nan muka fara ta a lokacin da mai girma ya kudima shine dan majalisar jiha a Dala. Saboda haka ana da buƙatar mai girma tsohon gwamna Kwankwaso yana son ya ga ya yi tazarci, ko kuma dukkanin 'yan takarkarin ma yana so ya ga sun yi tazarci. Kamar yadda muka gani a wannan jam'iyyar, ya faru da kansiloli, su ma haka aka yi irin wannan aka yi. Su ma yanzu duk kansilolin da suke a Kano yawanci duk su ne suka ƙara komawa, ba a yi ma yi zaɓen ba ma.
Ba a yi zaɓe ba kenan?
To an yi, idan an yi, ai dan ai kansilan mu na mazaɓata ai ba zai maci ba.
Saboda me kace haka?
Saboda me yayi?
A aikace?
Kwarai kuwa, ba abin da yayi, totally is nothing, ba abin da yayi.
Dan ma shi Shi
Bai komai ba. Shi kansilan mazaɓata ta Dala me yayi?
Ba abin da ya
Bulo ya zo a nuna inda aka ɗora min bulo a mazaɓata a matsayinsa na kansilan mazaɓar Dala, a nuna ina aka ɗora bulo.
Baka sani ba ko idonka ne bai kai ba.
A ina ne? To Ina ne inda tabbatar bai ratsa ba? Ƙani na fa delegate ne ba a APC, kuma ni na ba da sunansa, kuma na bar shi a APC. Wuta ta wuta, ni ma na bar APC. Kuma izo ine mu shawara ta ce wanne bi ka, nace kai zaman ka, in dai ba an bata maka ba, ni ma batan akai. Wanda suka yadda da ni su bi ni, shi kuma na ce ka zauna. Ba wai dan ce
Kana nufin yanzu babu abin da yake nan ko kuwa?
To me yayi?
Bai yi yadda dai zai wadata gari ko kuma a gani ba.
Shine mu koma mu koma baya, kada wannan zancen ya daɗar da mu. Lokacin da aka zo waccan magana, Kwankwaso ice duk wani ɗan majalisar jiha shine zai koma. Dan haka aka tara mu a Gamman House, aka ce dole sai mun janye. Muka ce mun kashe kuɗaɗe, mun yi campaign, an yi abubuwa, an yi fastoci, an raba taliya, an ba 'yan jam'iyya. Delegate na tara wajen guda 120, kowace mazaɓa ta guda 12 a Dala, babu delegate ɗin da ban ba shi katan ɗin taliya ba. Da a banza muka yi wannan? Mun yi ne fa dan al'ummar mu, dan sun ba mu cewar lalle idan mun zama za mu taimaka musu. Amma Imana, sannan kuma aka zo aka ce wai mu janye, bayan shi wanda yake kai kuma bai musu ba.
A nuna musu tun farko kenan? Shi waye ya ce ku janye?
Mai girma Kwankwaso. Har haka aka tara mu. Nasiru Aliko shine shugaban kwamiti din a wannan lokacin. Haka aka tara mu. Ƙarshe aka yi mana alƙawarin za a ba mu wani abu wanda za mu rage raɗaɗi da mu da mutanen mu. Ba abin da aka yi. Ƙarshe ya kuɗi ma har faɗa ma muka yi.
A wace shekara kenan?
A 2013 zuwa da 14 aka yi abu, tunda zaɓe 2015 aka yi shi. A lokacin aka yi wannan abu. To kaga wannan ta zo ta kai na yi fushi, na daina zuwa tarurruka, aka daina ma kira na. Ana nan ana nan, ƙarshen tika tika tik dai zaɓe ya taho, daga APC tana nema ta mana ungul da kan zabo, sai to bari mu koma PDP. Ungul ta koma gidanta na tsamiya. Duk da dai dama ni ainihi na ban taɓa yin PDP ba sai a 2015. Muka dawo, muka zo muka jone da malam, ana cikin jam'iyya. Mai girma Kwankwaso yana APC, mu ko muna PDP. Mun zo mun haɗu. A lokacin na je na samu kawo, na gaya masa cewa to ni fa zan koma PDP, domin kai ma ba su yi ma adalci ba. To ina kuma ga mu da muke bin ka?
Tun da gashi ba abin da baka yi wa a jam'iyyar nan, me aka yi? Mun zagaya 44 local government, mun je mun yi campaign. Yanzu me ya faru? Saboda haka ba za su yi mana adalci ba. Na koma, ya ce shi yana APC, ya koma gurin mu, kuma koma PDP. Har lokacin da kawo je gurin mai girma shugaban kasa na yanzu, Buhari, ko a lokacin da ya je ya haƙurƙurtar da shi ya zauna, kuma haƙurin nasa kuma ya yi masa tasiri, kuma har ya kai ga nasara, aka bashi mukami a cikin wannan lokacin. Mu kuma muka dawo PDP. Ƙarshe aka zo dai duk tafiya dai ta zo ita ma a PDP su malam aka zo muka yi takara da Malam Salisu Sagir ta kai a lokacin shi ya ƙara zama ɗan takarar gamna. Muka yi zaɓe, mai girma Ganduje, gwamna na yanzu, ya kada mu. Daga nan ne fa ana nan ana nan, shi kuma mai girma tsohon gwamna Kwankwaso ya sauka da kan kujera, shi kuma mai girma Ganduje ya hau kai. Daga nan kuma fa tafiya tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. Daga nan kuma me yayi yayi ikonsa, siyasa kuma ta ƙara haɗa su, ta gwara kansu, su ma suka zo suka tarwatse. Mai girma Kwankwaso ya dawo PDP, suka je suka yi zama da malam. Ƙarshen tika tika tak dai tafiya ana nan ana nan, shi ma jagoranci dai ya zo, malam shi ma aka yi mai hayaki ya koma APC, Kwankwaso kuma ya zaman sana. Saboda haka aka zo aka tsayar mana da mai girma Abba Gida Gida. Ƙarshe dai muka zo ra'ayal aini, gaskiyan magana zan iya rantsewa da Allah mun ci zaɓe. Abba ya ci zaɓe zaɓen 2019, mun ci zaɓe. Amma aka zo aka kira mana wata kalma wacce mu ba mu santa ba ma sai sannan, wacce mu idan mun zo lokacin da muna digiri muna aji, sai a wasu program muke yin wannan kalma, wai aka zo aka kira ta a cikin wannan guri wai inconclusive. To ba ya ce za mu yi, tunda sanin doka ta ƙasa wannan sai kotu, sai lauyoyi na su suka san wannan. Haka muka yi haƙuri, muka rungumi kaddara, aka da zaɓe, aka ƙara rintuma mu da ƙasa. Tafiya dai tafiya dai yanzu to ka san matsalar Kwankwasiya, har yanzu ina faɗa, su idan tun farko ba tsatsansu ba ne ba kai, to akwai matsala. Sai ka ga ba fiye neman ka ba, sai dai idan an san wannan point din, idan an tsige ka daga gurin an kawo wani, to akwai matsala. Amma in dai an san cewar an tsige ka an kawo wani ba matsala, to gaskiya da wahala a yi tafiya da kai sosai. Dan a yanzu haka ba sa nema na, ba a komai. Dan haka ni a yanzu ni ba dan PDP ba, ni ba dan APC ba, ni dan siyasa ne independent, wanda muke son Allah ya kawo mana wanda yake son ci gaba, ci gaban al'ummar mu, ci gaban mutanen mu, ci gaban yankin mu, mu zo mu tafiya gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam.
To masu kallon mu, kada ku manta shirin Ciki da Gaskiya kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Honorable Musa Chapchap, wato guda cikin 'yan siyasa jigo kuma a ƙaramar hukumar Dala daga nan jihar Kano, Najeriya. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai dora. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Honorable, gashi an yi zaɓe kamar yadda ka faɗa, ka yi takara ta shugabancin ƙaramar hukuma, sannan ka yi takara ta wakili a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano a ƙaramar hukumar Dala. Kuma an zo an yi zaɓe, me ya hana ka ƙara fitowa neman wannan kujera, musamman ta wato majalisar dokoki ta jihar Kano? Ko ka nema ne baka samu ba?
Gaskiya ban nema ba. Wancan ma ba ni ne na fito ba. Al'umma suka ce na fito, kuma na fito. Yanzu kuma al'umma ba su neme ni ba.
Yanzu ba su neme ka sun ce
Haka da sun neme ni, haka za mu zo mu ƙara tara mutanenmu, a sake zaunawa a gaya za a yi a fito a sake tallafawa al'umma. To ba neme ni ba, kuma ko yanzu suka neme ni, muka zo muka tattauna da wayanda suke da ruwa da tsaki, muka ga ya dace in fito, sai mu fito. Saboda shi komai gaba ake samu. Ba za ka ce yanzu za ka yi shuka kuma bayan damuna ba ta faɗi ba. Haka ba zai yiwu ba. Dole sai damuna ta zo sannan za ka je ka gyara gona ka kama shuka. Idan haka gaba ake samu. Ko mutane sun ce fito, to ka bari sai ka tattauna da wanda suke da ruwa da tsaki. Idan ka ga cewa ya cancanci a fito din, sai a fito, sai a nema. Sannan abin da nake ƙara gaya wannan jam'iyya ta APC.
Wacce ke? To wai kai yanzu APC kake ne ko PDP?
Ni na gaya ma ainihin independent ne ai.
Ko ina za ka iya
Ni ɗan siyasa ne wanda nake neman wanda za mu zo a ci gaba da yanki da al'umma gaba ɗaya. Mu ba 'yan siyasa ne na wakaci tashi ba. Mu siyasa muke so mu yi wadda za a gudu tare a tsira tare kawai. Saboda haka yanzu misali, haka na gaya maka ni ba na APC, ba kuma na PDP, amma magana ta gaskiya, Malam Ibrahim Shekarau ya yi wa Kano aiki. Gwamna tsoho da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa Kano aiki. Gwamna na yanzu a Ganduje ya yi wa jihar Kano aiki. Amma ina mai tabbatar maka Ganduje aikin da ya a Kano ina da mugun yawa. Kaga ba jam'iyyarsa nake ba, amma zan iya cewa aikin da ya kamar ya ɗara na wa'incan.
Da shi mai girma tsohon sanata da kuma sanata na yanzu?
Yawwa, ka san dalili na?
A'a.
Ganduje, wannan gada ta Sabon Gari, a kashi 10 shi ya kashi 9. Biyu, waccan gada ta hanyar Madobi, gaba ɗaya ka duba ta. Ni dai tunda ne yawace yawace na nake gaya ma, na je Dubai, na je China, irin wannan gadar ni dai ban ganta ba, sai dai a ce an yi wacce tafi wannan fitulu. Wannan kuma laifi ne na ƙasan mu, rashin wuta ne ya ja mana wannan. Ka fahimta? Ga waccan gada ta Zoo Road, ita ma ta bada ma'ana duk abubuwa. To irin wannan aikace aikace
Wai gada al'umma suke buƙata da kake maganar ayi.
Misali, ai akwai ayyukoki wanda ni ba a cikin gwamnatin nake ba, wanda sai kana gwamnatin zaka iya ganin wasu aikace aikace. Yanzu misali, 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 ka ɗauki mai girma Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda bai san ni ba, amma mun je gurinsa neman taimako, ya taimaka mana.
Ta yaya ka gane har ya ɗara waɗancan?
Kai a haka gani zaka baya komai ko? To Bayero University mun samu labari duk wani ɗan jihar Kano citizen, a admission ɗinsa da zai biya, Alhaji Aminu Ɗantata yana ba da rabin abin da zai biya cikin wannan makaranta. Mun samu wannan labarin.
A yanzu haka duk wani ɗan jihar Kano da ya nemi gurbin
In dai ɗan jihar Kano ne, in dai ɗan jihar Kano ne, mun samu wannan labarin a BUK. Wannan BUK, in dai ɗan Kano ne kai. To yanzu misali kai idan baka je ka nemi makaranta a gurin ba, ai baka san an yi ba. Idan kuma ka je aka yi kuma fa, kai ma ka ɗanɗana. Misali, za ka biya 100,000, an cire maka 50,000, sai ka biya 50, kuma baka san ta ina aka yi ta ba. Kaga ya taimaka ma. Sannan akwai abubuwa da yawa. To irin wannan abin da Alhaji Aminu ya yi, akwai abubuwan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi, amma 'yan gandujiyar sun kasa fito da abun su yi talaratin ɗinsa ko ina a gan shi. Misali, Ganduje ba shi da 'yan media, Ganduje ba shi da 'yan mobilization, Ganduje ba shi da 'yan organization. Ka gane ko? Ganduje ba shi da 'yan scrutinize wanda za su shiga guri-guri su yi scrutinizing ɗin gurare, su tallata shi, su fito da abubuwansa, abin da ake cewa manifestation. Ba su da irin wannan abubuwa a fito da su.
Billahi wal azima, zamanin Malam Ibrahim Shekarau, Man Salo ya fito takara. Wallahi wallahi booking muke yi na magana a rediyo, saboda idan ka je ba ka samu ba. In zan yi magana kamar yau, tun kwana 3 zan yi booking, saboda kawai mu zo mu tallata tafiya mana Man Salo Sagir Takai. Yanzu ta gandu tafiya Ganduje yake wannan, su waye yan media? Sai kai can an yi fada da wancan, an yi fada da wancan, ba shi da yan media, ba shi da yan baka. Kwamishinoni, sai ka ga abubuwan, za ka ga wani isu ya yi zancensa, wannan ya yi zancen, sai ka ji abin har yanzu yadda za a dinka fito da abu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ye kaza, ye kaza, wannan kwamishinan ya fito, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ye kaza, ye kaza. Kuma an yi ba fa a shiru a koma ai wata dai ai likimo ba, a'a, gobe ma ka dawo, jibi ma ka dawo. Ba kake gaya wa al'umma? So kake al'umma su gani. To ai nacin ka shine zai sa a ga wannan abin, a je a bincika. Yanzu tabbatar ya ce Ganduje mutumin kirki ne, kawai sai ne shiru, ban sake dawo media ba sai da aka yi wata ɗaya. Sai na ƙara dawowa. To ina magana? Amma yau na faɗi mutumin kirki ne, gobe na ce mutumin kirki ne, jibi na ce mutumin kirki ne. Kai, mutane za su ce kai, bari mu je mu gani.
A'a, faɗar Faɗar ko kuma fito da ayyukan?
Na fito da ayyukan, ai ayyukan shine kirkin. To yau na faɗa, gobe na faɗa, jibi na faɗa, mutane za su ce kai, bari mu je dai mu duba tabbata abin da yake cewa gaskiya ne ko ba haka ba ne. Za a je a duba, a ga can, a ga can, a ga can, a ga can.
To kai ka tabbatar an yi aikin ne ko kuma aikin ne shi yasa ba sa zuwa su faɗa?
Ya yi aikace aikace, Ya yi aikace aikace, bai mauri 'yan midiya ba, sun kasa tallata shi, sun kasa fito da manufofinsa. Wannan shine matsalar wannan gwamnati. Amma ka yi tariyar baya, ka tambayi wanda suka gwamnati da dakta da mai girma Malam Ibrahim Shekarau ka gani. Billahi wal azimu, kaf garin nan ba wanda ya kai ni shiga midiya. Ina ga wanda ifi ni, wanda ifi shiga midiya kurum mai girma Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Kai, ko shi ma sai dai mai kankan kan wallahi, domin wallahi ko shi kaga kwamishina ne, wallahi sai mai kankan kan na ran Malam Salo Sagir Takai a wannan lokacin.
wajen tallata ayyukan shi.
Domin in ka ji shi a wannan media, a wannan rediyon, ka ji shi a rediyo biyu, wallahi zan shiga uku kuma da kuɗi na. Kuma gobe ma zan dawo, jibi ma zan dawo. Shi ko biyan sama ake a gwamnati yake, kwamishina ne, duk wata sai an bai salary. Ni ko ba a bayan salary, so muke yi a kafa gwamnatin. Saboda haka wannan ita ce babban matsalar wannan gwamnati, ta yi gyara, ta nemi 'yan midiya, yadda za a zo a tallata masa gwamnatinsa, yadda za a ƙara samun nasarar APC. Ba wai na ce APC ba ne ni. Ni har gobe, har gobe ba na APC, ba na PDP. Amma mu abin da muke so, Allah ya kawo mana wanda yake kishin al'umma kamar yadda nake kishin al'umma, mu zo a gudu tare a tsira tare, kuma a kafa gwamnati. In an kafa gwamnati, kada a yi butulci, wanda ya wahalta wa tafiya a kira shi a tafi da shi. Wannan shine adalci.
To, masu kallon mu, saboda lokaci duka duka a nan za mu gimtse bakin shirin. Honorable Musa Chapchap, ban san da me zaka gimtse bana, minti 1.
To, abin da zan ce da farko, ina godiya ga Allah da ya bani dama na zo nan ne wannan batutuwa wanda muka ɓatawa, muna fatan zai yafe mana, ya yi haƙuri. Wanda kuma ije kalaman mu sun yi masa daɗi, to muna so idan ɗan siyasa ne ya fito a zo a yi tafiya tare, a dunkule, a zama tsintsiya ɗaya, tsintsiya dubu maɗaurinta ɗaya. Wannan ne shine fata na kurin.
To, Honorable, muna godiya, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Musa Chapchap kenan, wanda wato guda cikin jagorori ko kuma jigo a siyasar karamar hukumar Dala, birnin Kanon Dabo. A mun ka tattauna da shi tsawon wato wannan lokuta a cikin wannan shiri na Ciki da Gaskiya. Mako mai zuwa ma in Allah ya kai mu, ko wato dakace mu domin ganin yadda shirin zai kasance da kuma bakon da muke tare da shi. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Amur Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu ta cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya. Bisalam.
Da ɗaci, mujallar matashiya ta zama hasken talakawa. To.